Neman matsayi a wurin miji ko ta halin ƙaƙa. Uwar gida number one, uwar gida number two, uwar gida number three, amarya number four, amarya sabuwa, ke kaɗai a gidan aurenki, ku biyu a gidan aurenku. A ko ta halin ƙaƙa kina neman matsayi. A ina ne, suwaye mentors ɗinki? Suwaye? Idan kika tashi za ki yi abu, ki yi abin da ba za ki zo ki da na sani ba. Duk abin da za ki yi, me precaution ɗin? Wannan namijin da muke magana yanzu, misali, bari mana wani misali. Idan yanzu kika zo ba ki da lafiya, muna ganewa, ba ki da lafiya, kina da matsala, da kina da matsala sai aka ce gashi za a yi miki operation. Sai ya ce ba za a yi miki operation ba, in kika bari aka miki wannan operation din zan sake ki, zan auro wata ko kuma zan auro wata. Dan Allah bari tambaye mu, in mana tambaya, kun san taron ya kasu kashi biyar ne. In mana tambaya, in mana, baki taba ganin lafiyar ki kalau haka kawai mijinki ya yi aure ba? Baki ga wanda take ciwo ya bata ya tafi ya yi aurensa ba? Ke ba hakki bane a kanki, ya zame miki amana, hakki a kanki ki ba wa kanki lafiya? Dan kawai ya ce baki da lafiya kar ki kaza, ga hanyar da zaki nema magani, ya hana ki neman magani don ya tsorata ki, don an samu mata da tsoron kishiya. Eh, to ki sani kina da hakki. Akwai abin da ko misali ba za ki yi wa namiji biyayya a kai ba, akwai abin da mace ba za ta yi wa namiji biyayya a kai ba. Kina ciwo, kina naƙuda, muna ji, kina naƙuda, sai miji baya nan, kika masa waya, sai ce ki bar shi sai ya dawo tukune kai ki asibiti, sai kika mutu. Wai kashe ki? Ba shi ba, ke kika kashe kanki. Abin da yasa nake so ku gane kenan. Kun gane kuwa? Ku gane ba? Eh, ba ku gane ba. Cewa nai ba, akwai abin da ake wa miji biyayya, akwai abin da ba a masa biyayya. Kina naƙuda, kina da ciki, kina naƙuda, eh, naƙuda za ki iya mutuwa, ko ba ka bane? Baya nan, sai kika ɗauki waya kika ce kina naƙuda, sai ce kar ki kuskura ki je asibiti sai kin jira shi. Sai kika yadda kika jira shi. Waye kashe ki? Ke kika kashe kanki. Oh, mun gane, mun gane na. To baki san kanki ba kenan, ai pro matsalar kenan. Shi yasa da yawa abin da yasa na kawo wannan, saboda mu gane mata da yawa ba mu san kanmu ba. A takbir! Yaran mu muna aure da su, ba za ki gaya wa yarki ina ne ake mu'amalan aure wanda yake halal ko haram ba. Tana haila ya ce zai sadu da ita, sai a ce a yi mishi biyayya. Zai zo zai sadu da ita ta dubura, a ce a masa biyayya. Yarinya idan ta faɗa sai ki ce mata ta yi shuru saboda yana da kuɗi. Muna ganewa? So a gida dole kafin ki aurar da yarki ki gaya mata wanne ne halacci, wanne ne haramci. Wannan kuma karatu ne na iyaye mata, dole kuma mu iya shi. Karatu ne na iyaye mata, ba karatun malami bane a makaranta. Ke ce a matsayin ki na uwa za ki zauna ki gaya mata, don duk duniya ta fi yarda da ke. Yaushe za ki je yarki ga suna teaching hospital a nan, an yi an kawo yarinya asibiti, duwawunta sai da yana fita da me sunan shi nan, yana fita da tsutsotsi. Lokacin da za ta mutu shine ta ga uwar bari ta faɗa, an kawo ta asibiti, to late, ta mutu, ta mutu. Tana haila, mun san ai haila haramun ne a sadu da mace da haila, amma sai a ce biyayya wa miji. Wannan ba huruminsa ba ne, hurumin Ubangiji ne. Hijabi, kina sa hijabi a gidan mahaifinki, kina fita da shi, ya aure ki akan hijabi da tarbiyyar gidanku. Kin zo sai ya ce miki ki daina sa hijabi, sai dai ki sa gyale ki rataya, ba za ki masa biyayya ba. Hijabi hurumin sa ne ko hurumin Allah? Hurumin Allah. So wayannan nake nufi, dole a koya a gaya wa maza suna da hurumi, Allah na da hurumi, ma'aikin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na da hurumi, macen ita karan kanta tana da hurumi. Matuƙar ba san wannan ba, to shi yasa ake afkawa cikin masifa. Kuma ki gama kina yawan biye-biyen bokaye a kansa, ki bi bokaye a kansa, ba za ki yi haƙuri ba, ba za ki iya waye ba. Yau mun zo mun dawo mun yi lacca ɗazu akan cervical cancer. Mun gane Da zina sun aka yi lecture akan kansan al'aura, kansan mahaifa. Menene mace akan namiji? Ki nemi kashin akuya ki sa a al'aura, kashin kaza, kashin kadangare, kitsan kare, yawun kare, ki sa a al'aura saboda namiji. Ki cutar da kanki, ki cutar da 'ya'yanki, ki cutar da al'umma. Ki tafi wani boka ya je a can ya ce yanzu system da ake yi na kesa suna na jin ko last 3 days ne, bai ma kai sati ɗaya ba. Ta ce, "Malama, abun mamaki, cewa ya yi wai ana asirin wai da maniyi ne." Ta ce, "Ina zan samu maniyi?" Ya ce shi ne zai samo maniyin. Ta ce masa, "Kai mijina ne?" Ya ce, "To ba maganin kike so a yi ba kenan." Da haka ake saduwa da mata barkate. Ki je asibiti ga wanda bokaye suka sa musu HIV ya fi a ƙirga, sun sa musu cututtuka na al'aura ya fi a ƙirga don neman duniya. Wannan namijin fa bawan Allah ne kaman ki. Auren nan fa a tsari aka yi sa, kuma wallahi dubu sun bi Allah, sun bi ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi sun zauna lafiya a gidan aure. Me yasa ba za mu ji tsoron Allah ba? Mun gane wannan.
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.